إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun kare tafsirin Suratu Saba, yau za mu tashi tafsirin Suratu Fatir. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
Suratu Fatir ita ma sura ce ta Makka wadda aka sauka a Makka, kamar yadda Suratu Saba take surar Makka wadda ta gabata. Kuma mun yi bayanin cewa surorin Makka suna koyar da tauhidi ne da yadda da Allah shi kadai, da kuma bauta ma Allah shi kadai, da yadda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yadda da tashi alkiyama. Suratu Fatir ta ƙara da kiran mutane su gode ma ni'imomin Allah yanayin dai da muke ciki. Don haka yadda Suratu Saba ta yi muna kira mu zuwa ga gode ma ni'imomin Allah, Suratu Fatir ita ma ta kira mu. Farkon surori, farkon sura, farkon ayoyin da za mu karantawa suna kira zuwa a gode ma Allah. Suratu Fatir ita ce ta 35 a tsarin surorin Alkur'ani. Ka ɗauko daga Fatiha, tana da ayoyi 45. Allah ya fara da alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah. Ita ce sura ta ƙarshe da ta ƙare da alhamdulillahi ga tsarin da muka faɗo: Suratul Fatiha, Suratul An'am, Suratul Kahfi, sannan Saba'i, sai ita. Don haka ita ce ta ƙarshe da ta fara da alhamdulillahi. Don haka yabo da godiya sun tabbatar ma Allah. Ko akwai mai ja? Akwai mai musu? Akwai mai ganin cewa bai kamata gode ma Allah ba? To inda kuna gani ku faɗi kafin mu ci gaba. In kuma kowa ya saki sai mu tafi. Kowa ya saki? To alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah. Fatir samawati wal ard, wanda shi ya kage halittar sama da ƙasa. Lokacin da ake cewa ka ce ka gode ma Allah ni'imomin da ya yi ma, baka ma tuna cewa don ya halicci sama da ƙasa. To shi abin godiya don ya halicci sama da ƙasa, don cikinsu ne kake. Da mai kuka da mai godiya duk cikin sama da ƙasa suke. Da wanda a cikin ni'ima da wanda ke ganin baya cikin ni'ima duk cikin sama da ƙasa suke. Kuma sama da ƙasan nan ƙaga Allah ne, Allah ya ƙagi halittarsu. Don haka ɗai ya cancanci godiya. Ba irin mutum bai taɓa ganin sama an ce a canza mata kaza ko a gyara mata kaza ko ba ta yi kaza ba ko ta sassauto. Shekaran jiya mun je wani masallaci, suka ce da Allah suna buƙata a ɗaga musu shi, ruhin ya sassauto. To baka taɓa ganin sama ta sassauto ba, kaga ta tsayu daidai. To Allah shi ya ƙage halittar ta, shine fatir samawati. Alhamdulillahi Fatir samawati wal ardi, wanda ya kage halitta. Kalimar fatir tana nufin wanda ya kaga ba tare da ya taba ganin an yi ba yayi. Sannan suna cikin kalmomi da ba a amfani da su kafin zuwan Qur'ani. An san ta, Laraba sun san ma'anarta wasunsu, amma ba a yawan amfani da ita. Don shi Abdullahi bin Abbas ya ce bai san ma'anar fatir ba. Da Allah ya ce alhamdulillahi fatir samawati wal ardi, sai da wasu Larabawa guda biyu suka zo inda shike suna musu game da rijiya, ko yana cewa rijiya ta ce, sai ɗayansu ya ce ana fatartuha, ni kage ta, ni gina ta tun daga farko. Kaga gardama ta kare kenan ko? Sai in ka kawo takardu sai san ma yayi. Yanzu ba musu kuke ba, gadon ta muka yi, a ya ce shi ya gina ta gaba ɗaya. Don haka in baka da takardar sai san ma aka yi, to kaga tashi ce. Sai ya gane abin da ake nuhi da fatar, wato wanda ya kage abu. Don haka Allah shi ya kage halittar sammai da ƙasai. Sannan ja'ilil mala'ikati rusulan, Allah shi ya sanya mala'iku su zama manzanni, yana aika su ga wanda ya ga dama. Mala'iku su ma manzanni ne, Allah yana aika su. Fal mala'ikatu rusulun ilal anbiya'i wal mursalina, mala'iku manzanni ne da aka aikawa zuwa annabawa da manzanni, minal bashari, na daga mutane. Yuhuna ilaihim ma yasha'uhu, suna yin wahayi ga mutane na abin da Allah ya ga dama. Qala ta'ala, Allah ya ce, aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha'u, ko ya aika manzo sai manzon yayi wahayi da izini ne abin da ya ga dama. Don haka wani irin manzo ne yake aikowa kenan? Mala'iki ne ko? Sai ya aiko manzo wanda yake mala'iki, sai ya zo inda mutum sai ya mai wahayi da abin da Allah ya ga dama. Abu na biyu, wa kadhalika faminal mala'ikati rusulun liqabdil arwahi, cikin mala'iku akwai manzanni wayanda aka aikawa, su ba wahayi suke kawowa ba, an san rai suka yi. Inda istifa'il ajal, lokacin da ajali ya cika, kwana suka kare. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, hatta idza jaa ahadakumul maut, ban ce karanta ba laran ma ban karanta ni dai. Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayan ku, sai mala'ikunmu sai su karɓe shi ba tare da sun yi tafriɗi sun yi sake ba. Yau kun ga Allah ya kira mala'ikun da ke karɓar rai matsayin me? Matsayin rusul, matsayin manzanni. Na uku, wa kadhalika almala'ikatu rusulun likitabati al'amal, haka mala'iku manzanni ne da ake aikowa domin su rubuta ayyukan bayi. Qala ta'ala, bala wa rusuluna ladayhim yaktubuna. Ba haka maganar take ba, akwai manzanninmu tare da su suna rubutawa. Manzanni ne na mutane? A'a, manzanni ne na mala'iku suke rubuta ayyuka, sai Allah kira su manzanni. Abu na gaba, wa kadhalika yursaluna litabshiri aqwamin wa ihlaki akharina, ana aiko su manzanni su wa wasu mutane bushara, su wa wasu kuma bushara da za a halaka su. Kama qala ta'ala fi sha'anil mala'ikati ma Ibrahim alaihi salam, kamar da Allah ya ce ga sha'anin mala'iku lokacin da suka zo inda Annabi Ibrahim, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin. Kaga Allah ya kira su dhayfi Ibrahim al-mukramin, cewa Allah ya aiko su su zo inda Annabi Ibrahim. Haka wa kaza qalatil mala'ikatu li Ibrahim alayhi salam, haka mala'iku suka ce ma Annabi Ibrahim, inna ursilna ila qaumi Lutin, an aiko mu zuwa ga mutanen Annabi Lutu. Wahayi aka aika su yi musu? A'a, aiko su su yi musu ruwan duwatsu ko? Don haka don su ba annaba ba ne ko manzanni ne mutanen Annabi Lutu, an aiko su ne su yi musu ruwan duwatsu. Wa ahyanan yursaluna likhtibaril ibadi, wani lokaci ana aiko mala'iku domin su yi ma bayi, su yi ma mutane tambaya, su yi musu jarabawa. Kama fi hadithil abrasi wal aqra'i wal a'ma, kamar yadda zo cikin hadisin nan na mutumin nan mai ciwon kuturta, mai ciwon baras, da kuma wanda ke da sanko, da kuma makahu, wanda suka zo suka, kun san hadisin ko? Yana cikin Bukhari da Muslim, nan ƙasa ƙasa yana wani littafi, yana Riyadu Salihina, wanda Allah ya aiko mala'iku inda mutum uku, guda bai da gashi, ya mai san mai gashi, guda yana da ciwon baras, Ya ba shi lafiya, guda makaho ne aka mai san mai da gani ne, kuma aka azzata su. Da aka zo roƙo suka ce warithnahu kabiran an kabirin, suka ce wannan dukiyar daga kaka zuwa kaka muka gade ta. Wannan dogon hadisin sananne wanda ake kissoshi da shi, ake ba da labari, ake wa'azi a cikin Riyadus Salihin, wanda asali ne yana cikin Bukhari da Muslim. Kun ga mala'iku ne amma aiko su a matsayin manzanni su yi mai su yi jarabawa ga mutane, su tambaye su. Wa tursalu li shuhudi salawati, ana aiko manzanni domin su halarci salloli, wa huduril juma'i, su halarci sallar juma'a, wal jama'ati, da sallolin jama'a, khasatan salatul fajr wal asr fi jama'a, musamman ma sallar fajar, sallar asuba da sallar la'asar a cikin jama'a. Mun san cewa akwai mala'iku da suke canjin aiki, suna canjin aiki ne lokacin la'asar da lokacin asuba. Don haka za su zo, waɗanda za su aikin rana suna zuwa ne lokacin asuba, sai waɗanda suka yi aikin yamma da dare sai su koma. In sun koma sai Allah ya tambaye su, ya kuka isku bayina? Su ce mun zo mu iske suna sallah, mun baro su suna sallah. Wannan shi ke nuna muhimmancin sallar la'asar da kuma muhimmancin sallar asuba, ya kasance kayi cikin jam'i in mala'iku suka koma. Haka sallar juma'a, mun san ran juma'a suke zama bakin masallaci suna rubuta wanda ya taho, al'awwalu fal awwal, wani ya fara zuwa sannan wani, har sai an fara huɗuba sai su rufe littafi sai su zamna suna saurarin huɗuba su ma. Don haka wanda ya zo ran juma'a bayan liman ya fara huɗuba to bai samu ba a rubuta shi cikin wannan littafin na wanda mala'iku suke rubuta. Don da liman ya fara innal hamdalillah to ba a magana in liman na huɗuba. Da haka mala'iku ma ba su magana, ba su rubutu, sai su yi zaman su, sai kasance baka shiga cikin rajista ba. Tayyib. Don haka ya ce suna halartar juma'a da sallolin jama'a, har da sallar asuba da sallar la'asar da sallolin juma'a. Wa tursalu ahyanan lil qitali, wani lokaci ana aiko su yaƙi ma ahlil imani, tare da muminai. Idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. A yaƙin Badar kenan ko Allah ya aiko mala'iku suka yaƙi tare da muminai. Saboda haka ana aiko mala'iku su yi abubuwa da yawa, manzanni ne masu abubuwa da yawa. Don haka ja'ilil mala'ikati rusulan, Allah shi ya sanya mala'iku suka zama manzanni. Wataran manzanni masu zuwa da wahayi, wataran manzanni masu zuwa an san rayuwa, wataran manzanni masu rubuta aikin bayi, wataran manzanni masu halartar sallar juma'a da sallar jama'a, wataran manzanni masu waɗanda aka aiko su da bushara, wataran manzanni da aka aiko su da azaba, wataran manzanni da aka aiko wa su wa mutane jarabawa. Ga suna ana ta aiko su ko da yaushe manzanni ne. Ja'ilil mala'ikati rusulan, Allah shine wanda ya sanya mala'iku suka zama manzanni. Uli ajnihatin, mala'iku ma'abuta fiffike ne, fikafikai gare su. Mathna, akwai masu fikafikai guda biyu. Wa thulatha, akwai masu uku uku. Wa ruba'a, akwai masu huɗu huɗu. Don haka wani mala'iki yana da fiffike biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu, wani yana da fiye da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mala'ika Jibrilu da fiffike 600, ya rufe sama, ya sa fiffike ya rufe sama da tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya ya rufe. Don haka mala'iku wata halitta ce ta Allah wadda yake tana da fikafikai. Kaga wannan sura tana cikin surorin da suka tabbatar da akwai mala'iku. Yanzu cikin abin da ake yakan musulmi da shi shine babu mala'iku, ba wa da tabbatar da su. Wa muka jira ya tabbatar da su? Ga Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan. In ka jira sai wani ya tabbatar da su, kai da ka zama kafiri. Magana ta kai da ita ga tuntuni Allah ya tabbatar da akwai mala'iku. Mu ai ta bincike, ai ta bincike har a gano ko ka a gano, oho, mu mun yadda akwai mala'iku domin Allah ya tabbatar mana akwai mala'iku, kuma mala'ikun nan manzanni ne Allah ya sanya su, kuma akwai masu fiffike biyu, akwai masu fiffike uku, akwai masu fiffike huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha'u, yana karawa cikin halitta abin da ya ga dama, wuce huɗu kenan. Kaga mala'ika Jibril yana da mala'ika, yana da hihike har 600. Wasu malamai suka ce yazidu fil khalqi ma yasha'u a ammu min ajnihatil mala'ika, ya fi gamewa da fikafikan mala'iku cewa su ne yake ƙara komai ya ga dama yana ƙarawa. Da wani a haifai ɗan ƙarami ya ta ƙara girma, wani a haifai bai da ƙiba ya ƙara ƙiba, wani Allah ya ƙara mai kyau, wani Allah ya ƙara mai dukiya, wani Allah ya ƙara mai yalwa, wani Allah ya ƙara mai lafiya. Yazidu fil khalqi ma yasha'u, Allah shi ke ƙarawa cikin halitta ta abin da ya ga dama.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah mai iko ne ga dukkan komai. Haka babu abin da ke buwaya Allah. Wannan shine abin bautan mu wanda babu abin da ke buwaya tai, mai iko ne ga dukkan komai. Ma yaftahillahu lin-nasi.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Sai Allah ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗa ma mutane na rahama, fala mumsika laha, babu mai iya riƙe ta. Duk abin da Allah ya nufa ka samu, babu mai iya hana ka samu. Duk abin da Allah ya kaddaro sai ka samu ko sai ya same ka, sai ka same shi kuma sai ya same ka, babu makawa. In an jefa duci ya samu wani, shi Allah ya nufa ya samu. An koma tara jama'a aka jefa, ba shi zai samu ba, zai samu wani wanda Allah ya nufa ya samu. In ka san haka ka huta, wani ba zai koma ta san ma hankali ba, ko mai gidanka ne, ko mai baka ne, ko babbanka ne, ko wanda an riƙe da abin nan ne. In Allah ya nuho da rabonka cikin dukiya ta, dole sai ya fito ya same ka. In Allah ya fito ya nuho da rabonka yana Lagos, sai ya fito daga Lagos ko kai ka tafi da Lagos ɗin ku haɗu ka samu. In China ne haka ne, in da China za a wani abu, ashe kai aka wa shi, sai an kawo shi nan kasuwar Sokoto ka saye ko wani ya saye ya baka. Kaga ya dai rabonka dai ne. Shine ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe ma mutane na rahama, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe ta. Wa ma yumsik, kuma abin da ya riƙe fa, fala mursila lahu min ba'dihi, babu mai iya sako shi bayan shi. Duk abin da Allah bai nufa ka samu ba, duk yadda kai ba za ka same shi ba. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi, shine mai hikima. Don haka duk abin da ya nufa, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufe ka da wani sharri, to babu mai kuranye shi sai shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Idan ya nufe ka da alkhairi kuma babu mai mai da falalatai. Don haka wannan shine Allah wanda muke bauta ma. Sannan wannan ita ma bauta ce mai zaman kanta, wadda wannan bautar ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi duk wata bauta. Ka yadda da duk abin da ya same ka Allah, duk abin da ka samu Allah. Babu mai iya baka abin da Allah bai baka ba, babu mai iya hana maka abin da Allah ya nufa ka samu. Don haka ya zo cikin hadisi wanda annabi sai koya muna. Wannan hadisi ana karanta shi a cikin sallah, ana karanta shi bayan sallah. In annabi ya ɗauko daga ruku'i sai ya ce sami Allahu liman hamida. In yadda daidaito ya ce rabbana lakal hamdu, sai ya ce hamdan tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ko hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakun alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya muna cewa Allahumma la mani lima a'taita, ya Allah babu mai hana abin da ka bai, in dai ban samu ba to Allah abai ban ba. Don haka la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata, Allah babu mai ba da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wani mai iso iso ne baya amfani inda kake, baya cewa to ai mu ɗiyan sarakuna haka dole Allah ya ba mu, ko mu ɗiyan mallamai dole Allah ya ba mu, ko mu ɗiyan manzanni dole Allah ya ba mu. Allah baya da haka nan. Allah abin da ya wanda ya ba babu mai hanawa, wanda ya hana ma babu mai bashi. In ka yadda da haka ka huta. Haka ya zo cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito da Imam Ahmad, ya fi shahara daga Imam Tirmidhi. Annabi sassan ce wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ka san da al'umma duk sun taru domin su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in, ba za su amfane ka ba sai da wannan abu qad katabahu Allahu laka, wanda Allah ya rubuta zaka same shi. Walau ijtama'at, ko da al'umma sun taru ala an yadurruka bi shay'in, domin su cuta maka da wani abu, lam yadurruka, ba za su cuta maka ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya rubuta zai same ka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, an ɗauki alƙalumman da aka rubuta kaddara, bale a ce a kawo alƙalami a koma rubutawa. Wa jaffatis suhuf, kuma littattafan da aka rubuta sun bushe. Don haka tauhidi shine ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka. Duk abin da ya same ka ba zai kuskuren ka ba, duk abin da ya kuskuren ka ba zai same ka ba. In ka yadda da haka, ka yadda da haka, to abu biyu zai auku. Duk abin da ka samu ba za ka yi farin ciki da yawa ba, duk abin da ka rasa ba za ka yi bakin ciki da yawa ba. Likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum.
Don shi ɗan adam yana fin baƙin ciki in ya rasa akan farin cikin da yake in ya samu. Yanzu roba roban da gare ka, idan aka sace shi, baƙin cikin da za ka ji, eh, na da masu roba roba ko? Wani ya girgiza kai yana ganin na da masu roba roba. To a canza zancen wani kawai. Motar da gare ka, don na faɗe ku to shi ke nan. Ina san kana da roba roba, kai ma na san kana da shi. Dai motar nan da gare ka, idan aka ɗauke ta, baƙin cikin da za ka yi ya fi nesa ba kusa ba bisa ga farin cikin da za ka yi an baka mota. Haka ɗan adam yake. Ya fi damuwa in ya rasa bisa ga yadda yake farin ciki idan ya samu. To idan ka san Allah ka bai, Allah ka hanawa, kuma abin da Allah ya ƙaddaro ka samu shi za ka samu. To radda ka san haka, to babu, in ka samu baka farin ciki da yawa, in ka rasa kuma baka baƙin ciki da yawa. Da ka tuno Allah ya ƙaddaro haka, sai ka abin nan. Wata ran duk zan huɗuba da huɗubar Juma'a, sai Mansur Raye ya zo sai ya ɗauka, ko da yaushe sai a zo a ɗauka. Ran nan sai ni wa wasu alƙawalin suna so in huɗuba game da kaza, game da abin da ya shafi lahiya, in tura musu za su yaɗa. Ni musu alƙawali za a ɗauka, za a yi komi. Sai da ni zamna bisa mimbari lokaci ya yi, Mansur bai taho ba. Rannan ɗaya ya ba da ni, duk saura kullum yana tahowa. Kawai sai na tuno da hadisi, kawai sai na kyalkyace da dariya. Kawai yau Allah bai nuha za a ɗauke ta ba, ba za a ɗauke ta ba. Duk wanda ni wa alƙawari za a ɗauka ko ba za a ɗauka ba. To haka lamura suke kawai. In ka san haka sai lamari ya yi maka sauƙi kawai. Abinda aka samu kenan, to shi Allah ya nuha a samu shi kenan a kawo. Akwai kisar da ake bai ta Shehu Juha ko? Ta cewa kullum yana addu'a cewa Allah, Allah ka bani dinari 99 ko dirhami 99. Ya Allah, in ka ban dirhami 100, ya Allah, in ka ban 99 Allah ban so. Ya Allah, ka ban dirhami 100, ya Allah, in ka ban 99 Allah ban so. Sai makwabci ne ya kulla dirhami 99 sai ya je a gida da yana so ya gwada shi, ya gwada imani ne. Yana ji Shehu Juha ya kidaya, ya ga dirhami 99, ya ce Allah, ni kan roƙonka ka bani dirhami 100, in ka ban 99 bani so. Allah shi ne ka ban 99. Ya Allah, na karɓa, na san zana iya cika min guda ta wani gehe. Ce na san 99 aka samu, na gode Allah, na san zaka. Makwabci ya yi jira, ya jira, ya zo bai kwakwasa mai, ya kai jira, ya ce wani dirhami 99, sai ya yi kotu. Ya kai ƙara Shehu Juha inda alƙali. Da aka je da alƙali aka tambaya aka wadda ce Allah ta gaba mutane wuri. Kai baka da hujja, ba rance yayi ba, ba bashi kai baka cewa gida ne ka jiha, to bai gani ba. Da haka kawai dirhami 99 na Shehu Juha ne. Bayan to kotu sai ya bashi ya ce amma ka bar shiga tsakanin bawa da Allah. In ka ji bawa na roƙo Allah ba kai aka roƙo ba, babu ka ciki. Kaka kowa kauɗi. To shi ne ka yadda cewa abin da Allah ya baka, in ka roƙi 10 aka baka biyar, ka ce Allah ya sa musu albarka. In ka roƙi 10 wata ran 100 aka baka. Duk abin da ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe ma bayi na rahama babu mai riƙewa. In ka san da haka sai ka ba hasada ma. Ka bar ganin wani ya samu roba, ya samu mota, ka bar ganin wani ya samu mota. Sai ka in wani ya samu mota sai ka ce ba za ka yi hasada te ba. In wani ya samu gida ba za ka yi hasada te ba. In wani aka yi mai mukami ba za ka yi hasada te ba. Shikenan sai ya kasance ka huta, saboda ka san Allah ya bashi. Kuma kana karanta Allahumma la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. In aka yi haka nan duk ka huta, babu mai magana hasada. Kuma kasancewa Allah yana ba man yasha'u ne, wanda ya ga dama ne, ba man yuhibbu ba ne. Don haka don Allah ya ba wani mota ko ya ba shi gida ko ya ba shi kuɗi, ba shi ke nuna ya fi so ne a kanka ba, ba shi ke nuna cewa shi ya fi so ko kaza ba. A'a, Allah dai ya ba shi domin ya jarabta shi, kai ma ya jarabta ka ya gani za ka yi mai hasada ko ba za ka yi mai hasada ba. Wa huwal azizu, kusan wannan Allah fa da ke ba wanda ya ga dama, wanda in ya bai ba yadda za a yi, in ya hana ba yadda za a yi. Al-azizu mabuwayi ne, al-hakimu kuma mai hukunci ne, mai hikima ne. Don haka da ya buwaya sai ya yi hukunci, sai buwaya ta yi ta haɗu da hikima ta yi, sai hukunci ne ya tabbata, hukunci na adalci. Sai Allah ya kira mutane, ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Akwai ta ko babu ta? Allah ya ce ku tuna, ku ambata. Suka ce tuna ni'imar Allah abubuwa guda biyu ne a tuna ni'imar Allah. Na farko, yawan ambato ni'imar Allah, ka kakkamanta. Na farko shine kada ka manta da ni'imar Allah. Ko da yaushe ka dinga jin Allah yayi ma ni'ima. Kada don yayi maka ni'ima an daɗe, shikenan sai ya kasance ka mance da wannan ni'imar da yake ma an daɗe. Na biyu kuma yawan ambatonta, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Don haka ana son kai ta faɗin abubuwan da Allah ya yi ma, shi ya baka kaza, shi ya baka kaza, shi ya yi ma kaza, shi ya yi ma kaza. Ka dinga faɗi, saɓanin abin da muke yau na faɗin ni'ima, na faɗin abubuwan da aka yi ba daidai ba, na faɗin wahala da ake ciki, na faɗin rashi da ake ciki. Ashe abin da Allah yake so a faɗi ni'ima. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane ku ambaci ni'imomin da Allah ya yi muku. Don haka jama'a, ku yi ta ambaton ni'imomin da kuka san Allah ya yi muku duk inda kuka zauna, inda ake faɗin cewa an yi zafi, inda ake faɗin akwai talauci, inda ake faɗin yanzu babu, inda ake faɗin kaza, ku ce amma Allah ya halicce mu, shi ya yi muna sama, ya yi muna ƙasa, shi ke saukasan muna da ruwa, shi ya yi muna rayuwa, shi ya halicce mu musulmi, shi ya yi muna iskan da muke shaƙa da laɓatta wa lisanan wa shafataini. Allah shi ya shiryar da mu, kowa ya tashi nan yana gane gida ne, wa hadainahun najdaini. Allah shi ya lurar da mu, ya fahimtar da mu, muke gane mai zafi da mai sanyi, muke rabe mai zaƙi da mai ɗaci, muke rabe shuga da gishiri. Duk Allah ya yi haka. Ni'imomin Allah gare mu da yawa. Sannan a zo abin da ya ba mu na abubuwan hawa da abinci da gida da wurin kwana da ni'imomi ga yanan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In ka tsaya kidan ya ni'imomin Allah, ba za ka iya kididdigewa duka ba. Don haka Allah yake kira, yake cewa ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane ku ambaci ni'imomin Allah. Muka ce ambato, kamar yadda malamai suka ce abubuwa guda biyu ne. Na farko, kada ka mance, kada ka ce ai an daɗe da Allah ya mai hannu, don haka na mance yanzu ba sai na ambatai ba. Ai an daɗe tun sai da aka haifa Allah ya mai ido, don haka ba a'a, kakkamanci ake nufi. Duk wata ni'ima da Allah ya yi ma, wata ran kana zaman ka Allah ya baka wani abu, wannan abin na da kakkamance shi yanzu ka ambata. In ka yi haka to ka zan bawan Allah na ƙwarai mai tuna ni'imar Allah, baka zan butulu ba, ka zan mai tuna ni'imar Allah. Na biyu kuma da ba da labarin ta faɗi, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, kai ta ba da labari ka ce ka Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza. Kana faɗi ba don ka yi alfahari ba, kana faɗi domin ka ba da labari, domin mutane su ji, domin mutane su gani, domin mutane su san cewa Allah nan mai son a yaba shi ne, ka yaba shi. Allah nan mai yaba maka ne, kai ma ka yaba shi. Allah nan mai kira ga mutane ne su yaba mai, kai ma ka yaba mai. Sannan Allah nan, hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, shin akwai wani mai halitta ba Allah ba da yake azzata ku daga sama da ƙasa? Allah tuna muku da yake ni'imomin da yayi muku, ya halicce ku sannan ya azzita ku daga sama da ƙasa. Wannan abin da Allah ya sa ya keɓance halitta nan da arziki saboda su kafirai sun yadda, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man yarzuquhum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulunna Allah, cikin suratul Ankabut ko. Duk an ka tambaye su, aka tambaye su na arzikin da Allah ke saukar suwa da kuma halitta, duk sun yadda Allah yake yi. Don shi sai Allah ya keɓance sunan su biyu, ya ce hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, shin akwai wani mai halitta bayan Allah don da yake azzita ku daga sama da ƙasa? Babu shi. Allah shi ya halicce mu, shi ke azzita mu ta sama, ruwan sama su sauko, a yi shuka, a ci abinci. Sannan da ƙasa a ɓuɓɓugo da a yi ruwa su fito, a yi shuka, shuka ta fito, a ci abinci. Duk ni'imomi ne na Allah. Har yanzu ba a wuce cin abincin da aka shuka da ƙasa ba wanda ke fitowa. Duk ci gaban da aka yi ba a wuce a yi amfani da ruwan sama ba ko ruwan da aka tara waɗanda suka sauko daga sama domin a yi amfani da su wajen shuke-shuke a samu abinci. Don haka ni'imomin Allah yawa gare shi. To in haka ne, to ya ku mutane, la ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta mara gaskiya sai shi. Kun ga yayi amfani da tauhidin rububiyya, ya kira mutane zuwa tauhidin uluhiyya.
Dama tauhidin rububiyya shine ku yadda Allah ya halicce ku, Allah ke azzita ku. Kafirai sun yadda da wannan. To in kun yadda da shi ya halicce ku, shi yake azzita ku, to ku yadda a bauta mai shi kadai, ku yadda shi kadai ya cincinta a bauta ma. Don haka tun da dai babu mai azzita ku daga sama da ƙasa, shi ya halicce ku, ba ku da wani mahalicci ba shi ba a sama da ƙasa wanda ke sauka muku arziki, to la ilaha illa huwa, to kuma babu abin da ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai shi. Mun san bauta al'ilah daga aliha ya alahu ne, watan duk abin da ke tafiyar da zuciyarka shine ma la ilaha illallah. Babu abin da ya isa ya tafiyar da zuciyata asali sai Allah. Shine alhaakumut takasur, watan yawan tara dukiya ya tafiyar da dukiya, ya tafiyar da zukatanku. Don haka sai kasance ba abin da ya tafiyar da zuciyarka in ba Allah ba. Allah ya ambaci Allah da kake jin girma ne, ba abin da kake jin girma kamar Allah. Ba abin da ya isa ka bauta mai sai Allah. Ba ka sadaka saboda kowa sai shi, ba ka rantsuwa da kowa sai shi, ba ka bauta wa kowa sai shi. Duk abin da ake saboda shi ba ka yi saboda wani, ba ka sallah saboda wani sai shi, ba ka tunanin wani ya azzita ka ba shi ba, ba ka tunanin wani ya baka ba shi ba. La ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta masa shi. Fa anna tufakuna, ta yaya ake jaye hankalinku ga fahimtar haka? Ta yaya ne ba ku fahimci haka ba? Ku fa kuka fahimci cewa babu mai halitta a sama da ƙasa sai shi, babu mai azurtawa daga sama da ƙasa sai shi. To ya ba ku fahimci babu wanda ya cincinta a bauta da gaskiya ba sai shi? Ya ake jaye hankalinku daga haka? Mutum bai haɗu da Allah da abin da ya fi tauhidi ba. Wanda ya haɗu da Allah da tauhidi, yana mai yadda ba wanda ya cincinta a bauta mai, zuciya ta tana ga Allah, in ya samu Allah, in ya rasa Allah, Allah kaɗai yake bauta ma. Bai zuwa masallaci ya yi sallah don ayaba, bai zuwa masallaci ya yi tafsiri don ayaba, bai zuwa ya ja baki don ayaba, bai zuwa ya yi wa'azi don ayaba, bai zuwa ya karanta Alƙur'ani don ayaba. Shi komi zai yi don Allah yake yi. To wannan zai kwashi bagas, zai kwashi garaɓasa, domin duk abin da ya zo ma Allah da shi na saɓo, to Allah zai yafe mai. Yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan adam, idan ka zo min da cike da ƙasan nan duk sabon Allah ne, ko ina sai da kai sabon Allah, amma zuciyarka kai baka yadda da kowa na yi ba sai Allah, baka yadda da kowa na basuwa ba sai Allah, baka yadda ka bauta ma kowa ba sai Allah, baka yadda ka yi rantsuwa da kowa ba sai Allah, baka yadda kai tsammani ka roƙi kowa ba sai Allah, ba bulaya, babu karho, babu boka, babu ɗan duba. To Allah ya ce ni kuma zan zo ma da cike da ƙasa da gafara. Ai baka wuce cika ƙasa da zunubai ba. Zunubanka duk da kai su a cikin ƙasa ne kai, baka tafi wani waje kai, duk cike da ƙasa ne. To ni ma zan ciko maka da ƙasa na gafara. Kaga ka ɗauki bagas kenan. Saboda me? Saboda girman tauhidi. Don haka girman tauhidin kaɗai, la ilaha illallah ɗin kaɗai da kake da ita ta tauhidi yaqinan har ciki, in aza ta bisa ma'auni, ta fi duk ayyukan da kake. Allah ya tabbatar mu da tauhidi, ya ba mu ikon bauta mai shi kaɗai. Don haka ku sa littattafan tauhidi ku karanta a masallatanku, a makarantunku, a ga an fidda Nurul Albabi na Shehu Dan Fodiyo ana karantarwa, an fidda Usulul Thalatha ana karantarwa, an hidda Kitabut Tauhid ana karantarwa, an hidda Sharhus Sunna na Imam al-Barbahari ana karantarwa, an hidda Aqidatul Tahawiyya ana karantarwa, an hidda Aqidatul Wasitiyya ana karantarwa, an hidda Usulus Sunna ana karantarwa, an fidda Muqaddimar Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ana karantarwa. Littattafan tauhidi a fidda su, a karantar da su, a koya ma mutane tauhidi, su san Allah, ya fi su san duk abin da za su sani, ya fi su san fiqihu, ya fi su san mu'amala, ya fi su san kyautatawa. A san Allah, a san ta wani babi ne shaidan ke shigowa yana sa mutane suna shirka. A san ba a yanka ga kowa sai ga Allah. A san ba a zuwa kabari a kai garawa, a ce ga kabari an kawo mai kaza, ko a je mutum ya je inda kabari zuciya ce ta kare, yana rarraba, ya zo inda kabari yana tsammanin wani abu zai samai, bai san wanda a cikin kabarin bai amfani ne, bai cutar da shi ba ne. Ya zo kabarin ne domin ya yi mai addu'a, ya zo kabarin ne domin ya samu ladan ziyarar kabari. Ala fazuruha fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Annabi ya ce ku ziyarce ta, ku ziyarci kabari, kabari na tuna muku lahira. To in kasance ka kai haka, ka san cewa babu mai amfani sai Allah, babu mai cutarwa sai Allah, to ka kai geji na tauhidi wanda ake fatar wasu zunubai da kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yana gafarta abin da ba ya gafarta wanda ai shirka da shi, a hada shi da wani wajen bauta, amma yana gafarta abin da bai kai haka ba Shirkan ma in an yi aka tuba yana gafartawa. Dama ya ce baya gafartawa ne in ba a tuba ba, amma wanda da yana yin ba daidai ba, da yana kai garawa inda wani kabari yana tsammani yana amfani ne, da in ya je wani kabari sai gaba nai ya dinga faɗuwa, yana jin ya zo wani, kamata ya gaba ne ya faɗi akan ya tabbatar da mai kabarin nan bawan Allah ne salihi ne, ga ya mutu, ni ma sai na mutu. Ya kasance tsoron mutuwa, tsoron Allah ya sa gaba ne ya kare ya faɗi, ba wai don ya zo inda wani ba wanda yake tsammanin wanne yana amfani ko yana cutarwa ko ya zan ya kawo buƙata ta inda wani. To wanda ya yi haka to ya kai ga tauhidi da ya cika tauhidi. Don haka sai Allah ya ce fa anna tufakun, ya ake jaye muku hankali ga wanda ba shi ke azurta ku sama da ƙasa ba, ya kasance kun ji tsoro ne. In sun ƙaryata fa, Allah ya ce wa in yukadhibuka.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce wa in yukadhibuka, in sun ƙaryata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni kafin kai. Wannan shi ake ce tasliya. Watan Allah tabaraka ta'ala yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya cikin suratul Hud, bayan ya kawo mai annabawa da yawa sai ya ce kullan naqussu alayka min anba'i.
كلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Duk wannan bayan Allah ya kawo mai kissa Annabi Nuhu da yadda aka yi jayayya da shi da jirgin ruwa, Allah ya kawo mai kissa Annabi Hudu, ya kawo mai kissa Annabi Salihu, ya kawo mai kissa Annabi Salihu, ya kawo mai kissa Annabi Shu'aibu, ya kawo mai kissa Annabi Musa. Sai Allah ya ce duk wannan muna baka labari ne domin mu tabbatar da zuciyarka. Shine wannan Allah ya ce mai in an ƙaryata ka, an ƙaryatar da wasu kafin kai, ba kai aka fara ƙaryatar suwa ba. Wannan shi ake ce matasliya. Idan mutum ya san ba shi kaɗai yake cikin damuwa ba, ta ne mai sauƙi. Idan ya kasance mutane da yawa ne a cikin damuwa, to sai damuwa ta yi mai sauƙi. Don shi Hansa take cewa ko walaula kathratul baki na hauli ala amwatihim laqataltu nafsi. Tana kuka akan an kashe mata ɗan uwa, take cewa ba don yawan masu kuka ba gefe na, su ma akan mamatansu da na kashe kaina. Amma abin da ya sassauta min, ni kuka an kashe min dan uwa, sai in ji wani yayi kuka an kashe min dan uwa, sai in ji wanci ta yi kuka an kashe mata miji, sai in ji wani yayi kuka an kashe min ɗa, sai in ce ashe ba ni ɗaya nake ba, muna da yawa. Don shi duk lokacin da ka shiga cikin azaba da raɗaɗi ya kasance kai ɗaya ne, in kasuwa ta yi wuta shagon ka ɗaya ya ƙone, masifar da zaka shiga Allah ɗaya sai ya katta. Amma in ka diba na makwabcinka da dama ya ƙone, na makwabcinka da hagu ya ƙone, sai ka ji sauƙi. To amma lahira ba, sai Allah ya ce walan yanfa'ukum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikuna. Yau cewa wai an tattara ku ba kai ɗaya za a sa wutar jahannama ba, in ka diba ka ga wani wala bai amfani. Nan duniya da kaga wani shi ba kaza, ko makaranta aka tare yan latti kaga da wani da wani da wani suka ji sauƙi, duk bulala za a yi muku, ba kai ɗaya ba ne. To amma lahira an shiga wuta, ko ka ga kowa ka gani ciki ba ta yi ma amfani. Allah ya ce yau ba ta amfani. Tsananin azabar wuta ya kai cewa ko kowa aka jefa ciki, kai nafsi nafsi ka kai, kanka kanka kake yi. Saboda haka a nan duniya ana samun sauƙi. Shine Allah ke gaya ma annabi, ai ba kai da aka karyata ba, an karyata annabawa kafin kai, don kakka damu kan wannan ya wahal da kai. Ya ce wa in yukadhibuka, idan suka karyata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, hakika sun karyata manzanni kafin kai. Wa ila Allah turja'ul umur, amma zuwa ga Allah ne al'amari gaba ɗaya yake komawa. Dukkanin al'amura suna komawa ga Allah ne, wanda ya karyata da wanda ya gaskata da wanda ya yi imani da wanda ya kafirce, duk za su koma inda Allah. Yanzu ji manzannin da ake magana, da wanda ya karyata su, da wanda ya gaskata su, da wanda ya imani da su, da wanda ya kafirce musu, da wanda ya haɗu da su suka yi yaƙi, da wanda ya yaƙe su, duk suna ina yau? Duk wa ila Allah turja'ul umur. Duk al'amarin suna ga Allah yau, babu mai ƙarfi cikin su, babu mai dubara sai ta Allah, sai abin da Allah ya yi da shi. Yau duk suna can. Don haka ko yau mu da bayan ƙasa, ƙarni nawa aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, kuma duk sun koma ma Allah, da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, da wanda ya yi daidai da wanda ya yi ba daidai ba. Duk wannan yana ƙarfafa ka kai ma kai daidai ka bi Allah. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya koma kira ga mutane.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun. Dama mun ce surorin Makka suke kira da ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu.
Domin asali suna khiɗabi ga kahirai ne, kahiran Makka ne ake ta jan hankalin su, haka take kira ya ayyuhan nasu. Sabanin surorin Madina da ke ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. Domin surorin Makka suna kiran kafirai su shiga musulunci, surorin Madina suna kiran musulmi su tsaya ga dokokin Allah. An saukar da dokokin aure, an saukar da dokokin haramta giya, an saukar da dokokin haramta kaza, an saukar da dokokin halatta kaza. Don haka sai a kira mafi yawa masu imani cewa su bi waɗannan dokokin. Nan kuma Makka ana son asali a yi imanin ne takwana, sannan kafin halas da haram, a lokacin ba a fara saukar da halas da haram ba. Don haka Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kafiranku da musulminku, inna wa'dallahi haqqun, haqiqa alƙawalin Allah gaskiya ne na za a yi tashin alƙiyama. Kun ga mun ce surorin Makka suna kira ne zuwa ga tashin alƙiyama, ita ma wannan sura tana kira ne zuwa ga tashin alƙiyama. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kaga kana samu, kaga tana daɗi, kaga sai ka mance da lahira. Wani gwagwadon yadda duniya ke mai daɗi, gwagwadon yadda yake samu. Akwai wanda ke izgili ya ce tun muna ƙanana ake cewa an kusa tashi alƙiyama, kaga izgili yake yi, bai san an yi kusa tashi ba, kuma za a tashin. To kada wannan an daɗe kake ganin kamar an daɗe ba a tashin ba ya ruɗe ka, ba a daɗe ba. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Allah ce suna gani ne nesa, mu muna gani ne kusa. Don haka kusa ne, kuma ya yi kusa, kuma zai zo, kuma in kan mutu kai lokacinka ya yi, lokacin za ka tabbatar da cewa lallai tashi alkiyama gaskiya ne. Kafin ka mutu ma za ka tabbatar da tashin alkiyama gaskiya ne lokacin da ka kai gargara, tuba ya wuce, ka ga mala'ikun mutuwa kamar yadda muka karanta a baya. Don haka sai Allah yake kiran mutane cewa hakika alƙawalin Allah gaskiya ne, za a yi tashi alƙiyama. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Duk da kaga ta yi ma kyau, duk da kaga a kwana a tashi, duk da kaga kana samu, duk da kaga kana samun promotion, duk da kaga kana ƙara kyau, kana ƙara muƙami, kana ƙara ci gaba, ka san cewa wannan ruɗu ne na rayuwar duniya, ruɗarwa ne na rayuwar duniya, amma tashi alkiyama gaskiya ne. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kada mai yawan ruɗin nan ya ruɗe ku daga Allah. Wane ne mai yawan ruɗin nan? Sai Allah ya gaya mana shi aya ta gaba.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaydan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi, ku riƙe shaydan maƙiyi. Ya kasance cewa duk abubuwan da mafi yawa mutum na yin abubuwan da ba kyau tare da ya sani, ya san ba kyau, ya san shaydan zai ja shi. Don shi wata an ƙure sai ya ce shaydan ne, sharrin shaydan ne. Wata shi ba ya san cewa akwai shaydan din, ya san shaidan yana ingiza shi abubuwa. To sai Allah ya ce wannan shaidan shine algarur, shine mai yawan rudi. Inna shaytana lakum aduwwun, hakika shaidan maki ne gare ku, fattakhidhuhu aduwwa, ku riki shaidan a matsayin maki. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, shaidan yana kiran runduna tai ne, yana kiran jama'a tai ne domin su kasance ma'abuta shiga wutar sa'ir. Allah ya tsare mu. Don haka shi shaidan abokan shiga wuta yake nema, ya tabbata dan wuta ne, don haka yana biɗa abokan shiga wuta ne. Don haka zai yi ta yayi ƙoƙari ya ja mutane, ya ja aljannu domin ya tattara su ya shigar da su wuta. Kuma shaidan shi baya yanke tsammani, shi baya yanke tsammani. Tun sadda ya gwada ubanmu Annabi Adamu ya ga yayi nasara, sai ya gane cewa ɗiyan wannan za su yi rauni, don haka sai kowa tayawa yake, ya taya Annabi Ibrahim, ji matsayin Annabi Ibrahim, amma ya zo ya ce mai kada ya yanke Annabi Ismail, ya jefe shi ya tafi, ya ce bari in dawo kila in ƙara gwada sa'a, ya dawo ya koma jifa ta ya tafi, ya ce bari in koma dawowa, ya koma jifa ta yi har sau uku yana wa Annabi Ibrahim haka. To in zai wa Annabi Ibrahim haka, to bale kai da radda ka ji cewa ka fi ƙarfin shaidan, to shaidan ya fi ƙarfin ka. Wuce Annabi Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah cikin masallaci, shaidan yana cewa bari in gwada sa'a, wata yana gani har shi ma bari ya gwada sa'a, sai ya zo gaba ne, ya zo ya shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi, sai da halshe ne ya fito ya taɓa hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sai da ni ji sanyin halshe ne ga hannu ne, na nice ba don addu'ar da ɗan uwana Annabi Sulaiman ya yi ba, da na ɗaure shi fi sariyatin min sawaril Madina hatta ya kufa alaihi gilmanu ahlil Madina. Ba don addu'a da ɗan uwana Annabi Sulaiman ya yi ba, da na sa an ɗaure min shiga cikin ginshiƙan Madina har ɗaya daga ciki, har yaran Madina su kewaya mai. Wata muhallin shahid, baya ɗebe hope ga kowa. Don shi Imamu Ahmad da ya zo zai rasuwa, Ɗan ɗan shi Abdullahi yana ce mai "Qul la ilaha illallah", yana cewa "La ba'adu", yana cewa "Qul la ilaha illallah", yana cewa "La ba'adu". Sai ya ji tsoro, ya ce babana mai girma irin wannan wanda yake Imamu Ahlus Sunna yana ce mai la ilaha illallah, yana cewa la ba'adu, kamar da shi Abdullahi ya ruwaito cikin Almasail na Imamu Ahmad. Sai ya ce, sai ya farfado, sai ce baba ina ce maka ce la ilaha illallah kana cewa la ba'adu. Sai ce shaidan ne lokacin yake ce mai yanzu da Imamu Ahmad an fi ƙarfi na ko yanzu ka fi ƙarfi na duniya. Saboda shi Imamu Ahmad shi Allah ya haɗa da dukkan guda biyu ya ci nasara. Ya haɗa shi da faɗa da shugabanni suka azabtar da shi, suka wahalar da shi, suka yi mai duk abin da suka yi ƙi zagin su. Bai yadda cewa a zagi shugabanni ba, don haka bai zage su ba. Aka yi, aka yi, suka izo mai cewa mun ji an ce kana zagin mu, ya ce ai ban yadda ba, ibada ce, addini ne gare ni cewa ba zan zage ku ba, don haka ba ni zagin ku. Yayi haƙuri da wahala. Daga baya sai Allah ya jarabce da shugabanni su kawo mai, yasa suna son shi suka yi ta kawo mai, yana cewa bai so, su kawo mai ya ce bai so. Ƴaƴa ne suka yi, suka ce mai kai fa ka yi fatawa cewa yana halatta idan shugaba ya ba mutum bai roƙa ba ya karɓa. Ya ce ai cewa ne yana halatta ba wajibi ba ne, don haka nake karɓa. Don haka shi Imamu Ahmad yana cikin waɗanda wani mutum Allah yana jarabta shi da wahala ne kawai, wani mutum Allah yana jarabta shi da daɗi kawai, ko malami ne ko mai da'awa ne ko gama garin mutane ne. To shi Imamu Ahmad sai Allah ya jarabce shi da wahala, ya yi haƙuri. Allah ya jarabce shi da daɗi, ya ƙi karɓar daɗi. Don haka sai shaiɗan ya ce mai yanzu daɗa ka fi ƙarfi na ko yanzu daɗa ka zo mutuwa ka fi ƙarfi na. Sai Imam Ahmad ya ce mai la ba'adu, la ba'adu, har yanzu ban fi ƙarfin ka ba sai raina ya fita. Ran da raina ya fita ni cika da kalmar shahada, ni tafi da imani, lokacin ni fi ƙarfin ka. Ba kada shaiɗan ya ruɗe ka, ka ce ni mi ni kai na sabon Allah. Wai kai daga gidanka sai kasuwa, daga gidanka sai ma'aikata, wani sai ya ruɗe ce ba abin da yake, to wannan kai ka fi kowa, kai ne na kabirar mujrimi ha, kai da kake ganin cewa ba abin da kake yi. Ai tsoro ake ji, wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wanda ke yin zo ma abin da suka zo ma, menene sallar da suke, azumin da suke, kamar yadda Allah ya Annabi sassa ya fassara mana na Aisha, kayi baka tabbata an karɓa ba. Don haka ka ce mini kai, kila sallah abba kai, na yi sallah to kila ba a karɓa ba. Don haka yanzu kana kullun cikin jin tsoro, azumi ne kai, kila ba a karɓa ba, baka da tabbacin an karɓa. Don kada ka yadda shedan ya rudar da kai, ya nuna maka kai ka fi kowa. In shedan ya biyo maka ta ko ina ta ko ina, ya zan ka natsu bautar Allah ka kai, sai shedan ya ce maka ai yanzu duk Sokoto ka kowa imani da bautar Allah. Da ka yadda ya rubuta ka, shikenan ya sa maka girman kai, ya sa maka gani ka fi kowa. Don haka su malamai na ƙwarai mutane kullun tawazu suka yi, kullun kankantar da kai suka yi. Da kaga ka fi wani an samu matsala. Da kaga a ce ai masallaci ba ganin masallaci unguwar mutane sun lalace, kai ɗaya ka sauko masallaci, zai yi an anshi ta kowa, kai abba anshi taka ba. Don kai da kaga kai sauko masallaci sai kai ta roƙo, to Allah ka karɓa mini, Allah ka karɓa mini, Allah ka karɓa mini. Don shi ake so ka fito kai sallah cikin jam'i komi imaninka, domin ba a san ta sanadiyar wa Allah zai karɓa taku duka ba. Don haka in kai kana da imani da yawa kace ka zamna kai ɗaya kai sallar ka, sai a samu matsala. Zai yi taka ce ba za a karɓa ba. Ji Annabi Yunusa da ya shigo cikin jirgi, shi ɗaya annabin Allah, amma da aka yi ƙuri'a shi ɗaya ake so a jefa cikin jirgin. Zai yi kai ɗin nan da kai ka fi kowa zama akramakallah, kai az malami ala gafarta, zai yi kai ne kabirar mujrimi ha, zai yi saboda kai ne ma abba a kaza, kai saboda kai zai kai ka fi kowa. Amma in ka zo masallaci, kila mai sai da dabinon nan da mai sai da aswakin nan da ya tsaya halas ne, duk ya yi zufa yana neman halas, saboda shi sai Allah ya anshi sallarka. Kai kuma ka karɓe ta His Excellency, ta karɓe ta His Eminence, ka karɓe ta yallaɓai, duk ka canye da yaki halas yaki haram. Don haka zai yi saboda kai ya kasance ba a karɓa. Shi kuma mai aswaki bai taɓa haɗuwa da wanda ya ci haram ya bashi ba, bai taɓa haɗuwa da wanda ya ci kaza ya bashi ba. Don haka sai ya kasance an karɓa tashi, ta sanadiyar tashi kila a karɓa taka. Ala kulli halin, kada ka yadda shaidan ya ruɗe ka don kaga kana yawan ibada, don kaga kana yawan bauta, don kaga don shi Imamu Ibn Qayyim da ya kawo hanyoyin da shaidan ke bi ma ɗan adam guda bakwai, ta ƙarshe sai ya kawo ta ganin cewa yanzu ka kuɓuce, ta ganin cewa ka wuce, ta ganin cewa ka take. Amma in ka sassauta kai, kai tawazu, sai Allah ya shiga lamarinka. Don haka Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Waye shi? Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaidan yana kiran runduna tai ne domin su kasance cikin 'yan wuta. Allah ya tsare mu. Nan za mu dakata, gobe insha Allah, Allah kai mu, za mu ci gaba da inda muka tsaya yau. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa. Alhamdulillah, ana nan ana ta zuba kuɗaɗe na tallafin marayu. Mun ce yau ba za mu yi tallafi ba ko? Amma dai ana nan ana zubawa. Kafin in hito na ga wani ya zuba 500,000, kafin shi na ga wani ya zuba 50,000, Kafin sannan akwai wasu da suke zuba 5,000, 10,000, 1,000, 500, ₦100, duk akwai. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah ya karɓa ma kowa.
Amin. To alhamdulillah, Allah ya saka alheri. Mai tambaya ta farko yake cewa, to wannan kamar an ansa wannan tambaya, duk da yake ya yi ta da wata siga akan dai suratul Tauba da aka yi magana akan basmalarta. Wannan sai tambaye cewa shin ya halatta a yi mata basmala? Waccan tambaya ta farko tambaya aka yi missa ba a yi mata.
A'a, ba a yi mata, don Qur'ani tauƙifi ne. Haka ya zo daga magabata ba a yi, don haka ba a yi. Haka aka rubuta daga sahabbai ba a yi, don haka ba a yi. Wallahu ta'ala.
To wannan mace ce ta ce ta samu saɓani da makwabciyarta saboda ta ba ta amana har sau biyu tana cin amanarta. Shine sai ta yanke hulɗa da ita saboda gudun abin da ya faru kai sake faruwa. Amma idan suka haɗu suna gaisawa, daga baya kuma sai suka yanke wannan gaisawar, sai zamo kamar babu wanda ya san juna. Abin take tambaya shi, malam, wannan zama da muke yi yana cikin za a ce gaba muke yi ko kuma ba gaba ba ce?
Eh, abin da kuka yi na biyu bai dace ba. Na farko da kuka yi, kuka yanke hulɗar dukiya da sauransu, daidai ne. Duk wanda ya cuce ka a dukiya so ɗaya, bai kamata ka koma amince mai ba a koma ya koma cutuwarka. Annabi sassa ya ce ba a cizo mumini so biyu a rami ɗaya. In ka sa hannunka yanzu aka cuce ka, aka halbe ka, aka cije ka, baka sani ba ne, kaddara ce irin ta Bahaushe. Yanzu muke magana kaddara. In ka koma sawa aka cije ka, gangan ne yanzu. Ka san Bahaushe yana da bambanci tsakanin kaddara da gangan. To in ka sa hannunka na biyu aka cije ka, to yanzu da gangan ne, ka sani sakaci ne ka yi. Don haka in wanda ya cuce ka na farko baka kuma bari ya cuce ka, sai ka yanke hulɗa da shi, amma ba a yanke sallama da gaisawa. Yanke sallama da gaisawa da kuka yi shine ba daidai ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce, malam, ko yana halatta mutum ya kunna wayar shi yana sauraren wa'azi ko ƙira'a a cikin daji bayan alhali na biyan buƙatarsa?
Alhali?
Yana biyan buƙata, kamar yana kashi ko fitsari.
Idan nesa take, nesa take ana yi, amma in kusa take ba a yi. Kamar yanzu misali a toilet, wannan toilet yana halatta ka aje wayar ka waje tana karatun Qur'ani, kana cikin toilet kana ji, kaga baka shiga da ita ba. Magabata da yawa ana karanta musu littattafai suna biyan buƙata, suna makewayi, sai kasance ɗan suna waje yana karanta musu littattafai. Don haka yanzu don ka aje, ai wannan tambayar tana cikin, ai ba hana aka yi a ji sautin Ƙur'ani cikin toilet ba, hana aka yi a karanta shi cikin toilet. Da to aka yi ka aji sautin Ƙur'ani ko sautin ambaton Allah cikin toilet, da an ba mutane wahala. Yanzu irin makarantar allo akwai toilet ciki, sai mallam ya ce ku sassauta, ku sassauta. Ba za a yi ba, zai yiwu? Ba zai yi ba. Makarantar islamiyya ya kasance akwai toilet ciki, ana ɗaga murya ana karanta Alƙur'ani. Yanzu ga mu da amsa kuwa nan muna yi, masallaci na akwai toilet, kana ciki zaka ji, sai mu ci alaran mu ka sassauta kai kai toilet, ba a yi. Ana sauti yana iya kai toilet, ba laifi ba ne, amma baya tasowa daga toilet. Ya kasance asali ne inda ya taso daga toilet ne baya tasowa. Amma ko kana toilet kana zaune, ko kuma mai kiran sallah yana kiran sallah, mutum yana wani toilet yana ji ana kiran sallah, sai a ce ba su kiran sallah su daina yi saboda akwai toilet? A'a. Don haka sautin yana iya kai ciki, amma ba a son ya taso daga ciki ne. Don haka kana iya sa wayarka daga nesa idan kana ji, ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
To wannan yake cewa, malam, ne hukuncin sadakar da aka yi domin da niyyar ƙaruwar dukiya, ma'ana wanda ya sarka don dukiya ta ƙaru da yawa, me hukuncin sarkar da ya
Babu matsala, yayi ya kyautata ma Allah zato cewa in ya bai Allah zai bashi. Yabna adama anfiq unfiq alaika. Don haka ya kyautata ma Allah zato, don haka sai yayi sadaka sai Allah ya bashi. Ku jarrabta sa kuɗin ku cikin asusun marayu, ina tabbata muku Allah zai ƙara muku. Tabbaci nika baku, duk wanda ya sa kuɗi cikin wannan asusun marayu, da yadda Allah, Allah zai ƙara mai wasu. Yabna adama anfiq unfiq alaika. Bismillah.
Wannan ya ce ladani ne da yake kiran sallan magariba, amma baya buɗe baki sai bayan ya ƙara kiran sallah. Ma'ana yana jikitar da kiran baki, buɗin baki sai ya ƙara kiran sallah, kuma har ya haɗa da wasu addu'o'i. Malam, me hukuncin abin da nake yi?
Ba daidai ba ne. Kamata ya fara ci sannan ya kira sallah, domin yanzu shi ya gaggauta, sannan ya kira sallah sai jama'a su ji su, sai su kuma su buɗe baki. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ce, malam, idan namiji yawa ya yi ma matarsa zihari sai ya yi kafara, to idan matarsa ta ce ta ok, to ita ma ta yi masa zihari cewa ta yi alƙawarin ba za ta sake kwanciya ko kuma ita kwanta da shi kamar ta kwanta da mahaifinta. Wannan zihari ne, akwai hukunci a kansa?
Cewa mata za yi ƙarya kika yi, shi da hukunci. Allah cewa ya allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim Mace ba ta zihari, ba ta da inci. Ai zihari wani nau'i ne na saki. Mace ba a sa saki hannunta ba. Wani nau'i ne da za ka yi zan matarka ta haramta gare ka har sai ka yi wasu abubuwa. Ita kuma babu abin da za ta yi ta yi haka. Don haka sai ya ce bata, sai bata dariya ya ce wannan maganar banza kike. Sai ka ce mata wannan maganar da kike ba ta da asali, don haka komi babu, babu kafara, babu komai, kawai ki tuba ki istighfari. Wallahu ta'ala.
Wanda ya ce, malam, hukuncin sakin mace a cikin jinin al'ada, sannan idan aka yi sakin ta saku?
Saki cikin jinin al'ada babu kyawu. Saki cikin jinin al'ada saki ne na bidi'a. Mafi yawan malamai sun tafi akan sakin ya auku, kuma insha Allah gaskiya tana tare da mafi yawan malamai, domin akwai lafazin cikin lafazin hadisin Abdullahi bin Umar da ya inganta, ya ce fa'adda hali talqa, annabi ya kidan yami ita a matsayin saki. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi shi ya tafi akan cewa sakin bai auku ba, akan dalilin cewa fa kullu bid'atin marduda, fa kullu bid'atin dalala, da kuma cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Amma kuma na tabbata malamai suka ce haka, sun tabbata waɗanda suka tsayu akan ingancin hadisin, Ibn Taymiyyah bai tsayu akan ingancin wannan lafazin ba na fa'adda hali talqa, domin in ya tsayu akan shi, shi yafi kowa cincinta ya bi hadisi. Ala kulli halin dai, inda du'a imma mafi yawansu cewa saki ya tabbata, amma saki ne na bid'a, wanda ya shi ya samu zunubi. Amma tun da hadisi ya inganta, fa'adda hali talqa, annabi ya kidan ya min shi a matsayin saki, to matsayin wanda ya saki cikin jinin haila saki ne, wallahu ta'ala alam.
Ki addu'a ya ce Allah ya ƙara malam tsawon rai mai albarka. Malam, mace ce mijinta ya ce mata idan ta tafi gidansu, ta je gidansu, amma bai sake ta ba. Bayan ta je gida, duk lokacin da wata lalura ta tashi irin biki, ta'aziyya, duba mara lafiya, tana tafiya ba tare ta gaya masa ba. To malam, me hukuncin wannan fitar take yi ba tare da ta gaya mijinta bancin bai sake ta ba, ya ce ta koma gida?
Me ya ce mata? Cewa yayi ki koma gida ban sake ki ba, ko cewa ki koma gida dai?
To abin da ta rubuto nan ko ya rubuto cewa yayi ta koma gidansu.
Wanda ya ce mata ta ki koma gidanku, wannan shi ake ce masaki da kinaya, magana ce mai bakin damo. Ki koma gidanku, sai an tambaye shi saki kake nufi ko ba saki kake nufi ba. Domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ki koma gidanku guda biyu, ɗaya yana nufin saki, ɗaya yana nufin ba saki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam matar da ya saka wadda ta ce a'udhu billahi minka, cewa ya ilhaqi bi ahliki, koma gidanku, shine sakin, kuma ya tabbata saki ne. Don haka koma gidanku yana iya zama saki. A salasatul ladina khulifu da Ka'ab bin Malik da ƴan uwanai, lokacin da aka ce su mai da matansu gidansu, su ma kalmar da suka yi musu amfani kenan. Ka'ab bin Malik ya ce ilhaqi bi ahliki, koma gidanku, amma ba saki ba ne. Daga baya da aka saukar da tubansu aka yafe mai, matar ta dawo ta zauna. Don haka duk wanda ya ce koma gidanku, koma gidanku magana ce mai bakin damo, niyya ake dibe. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce koma gidanku ya zama saki, an ce koma gidanku ya zama ba saki ba. Don haka za a tambayi cewa da kace ta koma gidansu me kake nufi? In ya ce a ina so in ta koma gidansu a ƙara yi mata tarbiyya, sai a ce to an ƙara yi mata, ya haƙuri mai da ita. Ina nufin ta koma gidansu ta ɗanɗana, to ta ɗanɗana, mai da ita. A ina nufin ni na sake ta, to shikenan saki ya tabbata. Don haka sai an tambayi wani niyya yake da shi, wallahu ta'ala a'lam.
To wannan ga alama yana tare da mu, amma kila yana jin Hausa, bai iya rubuta da Hausa. Tunda dai rubuto da Turanci yana tare da mu kenan. Yana roƙon, farko dai yana roƙon a zanka a samu wani rana bayan azumi don Allah mallam ya zanka tafsir. Amma ga tambayar sai ce, "Sir, it is allowed in Islamic principles for a Muslim man to shake a girl whether she is a Muslim or not?"
Ban gane.
Wai is it allowed for a Muslim to shake a girl?
Okay, handshake. Baya halatta, la yajuzu, baya halatta. Musulmi baya haɗa hannu da wanda ba musulmi ba, ba daidai ba. Baya haɗa hannu da mace. Mace ke nufi ko?
Eh, mace.
Eh, baya halatta, ba a yi, ba daidai ba ne, haramun ne, wallahu ta'ala a'lam. Na? A yana ji.
Yana ji.
Tunda yana nan zaune, yana ji. Wace, babu mai sa ni Turanci da azumi.
Wannan ce an jarabe su da ɗan uwa.
Wani mallami da ya so ya soki wani ahlus sunna da ke tafsiri da Turanci, ya ce, "Me haɗa Qur'ani da Turanci?" Ya ce, ko kai da Larabci ko kai da Hausa, amma haɗa Qur'ani da Turanci. Na haɗa tafsiri da Turanci. Karanta mutum.
Wannan ya ce an jarabe su da ɗan uwa mai shaye-shaye kuma baya sallah amma yana azumi. Ya ce suna ciyar da shi. Suna ciyar da shi, shi ya halatta mu ci gaba da ciyar da shi?
Akwai lada ko kuma mu ƙyale shi mu daina ciyar da shi?
A ku ci gaba da ciyar da shi, kuna da'awa, kuna jawo hankali ne, kuna roƙo Allah ya tsaye tsaye da shi, ya hana shi shaye-shaye. Don shi ake ce magiya ummul khaba'ith. Babu abin da ya lalace wa shaye-shaye. Mai shaye-shaye baya da tasko, baya da komai, baya iya yi. Mai shaye-shaye a hankali ne gushewa yake yi. Don haka shaye-shaye babu kyau. Ku yi addu'a Allah ya tsare shi daga shaye-shaye, ku jawo hankali, ku ci gaba da bashi abinci, ku yi mai addu'a. In Allah ya tsare da shi daga shaye-shayen, kun ga kun samu ci gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare sai da duk sauran musulmi masu shaye-shaye. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.